تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya da mun muka da ci wannan yini na ranar 7 ga wata da Ramadan, bayan hijirar manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam kuna da shekara 1400 da shekaru 42, kuma yau yini ne na 19 ga watan Afrilu, watan huɗu a lissafin miladiyar haihuwar Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashen Kiristoci suke mamaran cewa bana shekara ce ta 2000 da shekaru 21. Da mun gode maka ka nufe ma tafsiri jiya mun kawo Fatima ta suratul Shu'ara, da kuma yau za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul Naml. Da Allah ya yi wahayinta ga shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun lokacin zamansa na Maka kafin ya yi hijira zuwa Madina. Ita wannan sura hiya thalathun aw arba'un aw khamsun wa tis'una aya, tana da ayoyi wato 93 ko da huɗu ko da biyar. Abubuwan da take karantarwa Allah kaɗai ya san yawansu. To kuma gaba gabanta a cikin abubuwan da take karantarwa, Allah ya sa wasu darussan su ne kan gaba. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa na kan gaba, tawjihul qulub ila Allah wahda, shi ne ta fuskantar da zuciyoyi zuwa ga Allah shi kadai. Wa annal ghaiba la ya'rifuhu illa hu, kuma da abin da yake na gaibu na ɓoye ba wanda ya san shi sai Allah. Yutli'u alaihi man yasha, yana sa wanda ya so ya nuna mar abin da yake, misali ɗazu gaibu ne bai san shi ba, in ya so ya nuna wa bawa sai ya sa ya gani. Min ibadihi, daga bayin Allah ɗin, wanda Allah ya zaɓe shi ya sanar da shi, wato ya nuna mar abin da da bai sani ba na abin da yake ɓoye na Allah, kamar annabawa, manzanni, ya fitar da dokoki da hukunce-hukunce ya nuna musu nasu isar zuwa ga bayi, sai ya nuna musu. Kuma an nuna wannan abin da yake na gaibu ɗin, to duk abin da za mu bi kuma bayan shari'a ta sauka, la yuttaba'u illa shar, ba za a bi komai ba sai shari'ar Allah. Saboda haka in wani ya zo ya ce maka ai wannan shari'a ce, wancan kuma gaibu ne, to mu shari'ar za mu bi. Allah bai ɗora mana bin gaibu ba don ba mu san shi ba. Wanda kuma ya sanar da su annaba manzanni, sanda ya so su sani sai ce so su isar bisa ga dacewa da yadda yake so mu mu bi a shari'a. Saboda haka shari'ar ce abin da za mu bi. Ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana na farawa da suna Allah mai rahama mai kai. Sai kawo biyu daga cikin huruful hija'iyya, akwai ta sin. Mai ma'anarsu? Allahu alamu bi muradihi bi zalik. Allah shine masani game da abin da yake nufi da wannan. Cikin mutashabihu da ya barwa kansa sani, Kuma amma suna cikin jerin Alƙur'ani. Duk hadda da za mutum zai wa Alƙur'ani ko da rubutawa, dole sai ya sa wa'annan ɗin, dan Alƙur'ani ne. To ga Alƙur'anin a hannunmu, Allah zai nuni da shi, sai kawo ishara ta nesa, ya ce tilka, waɗancan, wato ma'ana wannan ayoyi, ayatul Qur'an, ayoyi ne na Alƙur'ani wanda Allah ya sauka zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kitabun mubin, da wato littafi mai bayanin bayyana wa bayi asalin ga gaskiya, wato minal batili, kaza kuma ƙarya ce, mu ne sace ta. Ubangiji a gaba ce:
هدى وبشرى للمؤمنين.
Ya nuna shi Alƙur'ani, wato huwa hudan, shi Alƙur'ani shiriya ce, shi ne hadimin dalala, mai shirya da bayi kan hanyar da Allah yake so, don mu bar duk abin da yake na bata. Abin da ba Allah ne ya ce daidai ba, to wancan ɗin bata ne, na Allah shi ne daidai. Alƙur'ani ya ne da ya zo da alherin da babu kamarsa. Wa bushra lil mu'minin, labari ne na faranta rai ga masu imani, mazanmu da matanmu, wato almusaddiqina bihi, wanda suke gaskatawa bihi, game da shi Alqur'ani. To albashir na me? Na alherin da yake ya kura kowane alheri, shine bil jannati, da aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna da rahamarka. Ci gaba.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
To Allah ya saukar da bayani ga Alkur'ani na ɗauke da albishir masu imani. Allah ka sa da mu cikinsu, mazanmu da matanmu, yara da manya, kowane irin mukami Allah ya wa musulmi mai imani. Allah ya sa mu ta junan mu barka barka a gidan aljanna firdaus da rahama ta sa. To in ka ji an ce to ga albishir fato na musulunci ne, shi gaskiya yake ɗora baya a kai, babu abin da ya shafi ɓarna. To akwai aiki kenan. Musulman nan da aka yi wa albishir masu imani, allazina yuqimuna salata, su ne wayanda suke tsayar da sallah, wato bi an yatu biha ala wajhiha, shine su zo da sallah ta fuskar da haka Allah ya ce ai sallah. Kaga kenan akwai maganar farawa da tsarki na alwala ko na taimama in ita ta kama, an tsarkaka wato da farko gabarin shirka da shakka da kokwanto, mun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya tsarkaka, ya san yadda ake wankan janaba. Mata ta san ka'idar wankan haila da na janabar ita ma, kuma ta san ka'idar wankan yankewar jinin biki. To sannan a sanya ake taɓa ruwa, ya ake ɗaura alwala, yaya lokatan sallar suke, waɗanne ne wajibai akan bayi, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i. Ba kuma wanda zai bigi ƙirjinsa ya ce bari ya yi yadda yake tsammani, inda Annabi ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah ya ku sahabbai, wanda dukkan musulmi zai zo daga bayan gurin zai yi kama ra'aitumuni usalli, kamar yadda kuka ga ina sallah. Allah mun gode maka. Addinin musulunci ba wani abu da ilimin sa da ya katse a hanya yadda za a ci to yadda ake da ba a sani ba. Ga Alƙur'ani nan, Allah ya ba shi kariya da tsaro. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu, ji Ubangiji ce, nahnu, mu ne, nazzalna dhikra, muka sassauka azzikra, alqur'ani mai sunaye da yawa da a akwai azzikr. Wa ina kuma tabbas mu, ji Allah, lahu, game da shi alqur'ani, lahafizun, wallahi masu kiyayewa ne, ba ran da zai katse.
A ce shikenan musulmi sun gigice, sun kasa gane mai farilla, mai sunna, mai mustahabi, ko tafiya ta tafiya a ce to yaya ita sallah mustahabi ce ne ko kuwa aba ce wacce take wajibi kai wannan komai yana nan daram. Saboda haka muminan nan da Allah ya yi wa albishir da aljanna ya ɗora su akan shiriya, to allazina yuqimuna salata, su ne wanda suke tsayar da sallah. Kun san jama'a irin duk ta taɓarza da za a yi ma yi da muƙiya sallah, don ba za mu yadda wani mutum ya zo ya ce ya canja wa sallah matsayi don shaidan ya tura shi ya ihu a cikin duniya ya kururuwa wai ya yi tayi ko za a bi shi. Allah ya rushe yakin Iblis, Allah ya takarkasa yaransa masu raban ciki, Allah ya keɓo su. Mu'mini musulmi na gari, allazina yuqimuna salata, su ne suke tsayar da sallah. Kuma addinin musulunci ya shafi dukkan fagen rayuwa. Akwai ibada da za a rauda gabai a aikata, kamar tsayar da sallar, ruku'i, sujada, tafiya jihadi, nau'i nau'i na ilmantarwa. In guri ya yi guri a yi ɗauki ba daɗi, a tabbatar dai addini sai ya tabbata. Kuma wannan ibada ta da gaba, sannan kuma akwai ibadar dukiya. Idan musulmi ya zo ya ce shi, ko mutum ya zo ya ce zai musulunta, amma shi na son shika-shikan musuluncin nan da aka ce guda biyar, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, shi ya yi wa kuɗin sabo, shi a cire mazaka komai zai yi, zai riƙa sallah, zai riƙa kaza, amma banda zakka. To waye ya saukar da addinin musulunci? Addinin musuluncin addinin waye? Inna addina inda Allahil Islam. To akwai mai hannu a ciki zai ce zai rage ko ya ƙara? Da haka wanda ya zo ya ce ku ringa wara-wara a sallah, ƙarya yake yi, ya ja da Ubangiji, sai a kira shi ya dawo. In kuma ya nawa, Allah ya rufe ƙofa ya bar nagari shi ya kwana waje cikin bata. Allah ya tsare mu. Saboda haka musulmi na gari, alladhina yuqimuna salata, su ne wanda ke suna bayar da sallah, wa yutuna zakata, suna bayar da zakat dukiya ta kayan amfanin gona. In ta kai hisabi, musulmi zai ba da zakka. Dukiyarsa idan ta kayan wato ta kiwo ce, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, sai ya zo ya tambaya daga yaushe za a fara zakar raƙuma, sai ya ce masa in sun kai biyar suka shekara ka ba da akuya. Malamai sai su gaya wa mutum. Shanu face in sun kai 30 ka ba da maraƙi, ga shekarunsa. Awaki, tumaki fa kowace ta kai 40 in ta shekara za a ba da ɗaya. Wato kuɗi fa, ruwan kuɗi, zinariya, azurfa, idan mutum ya kai nisabinsa ya shekara sai ya raba gida 40, ya ɗauki kaso 39 ya ci gaba da nemawa, kashi ɗaya kuma Allah ya wajabta masa ya fitar da zakka. To in fa muminin nan ne da ake wa albishir da shiga aljanna, to wayutuna zakata, suna bayar da zakka. Sannan kuma akwai ingantacciyar aƙida a zuci, wanda ne da kawai duniya suke tsammani ba, wanda Yahudu da Nasara suke bi suna waɗari a duniya su ɓadda mutane. Dama masu dakon farga da Iblis ne, sai ka ji mutum wai an cire masa tunanin lahira, yana ce wai da duniya su Kaduna a Najeriya. Wane kai? Daga duniya sai mutuwa, sai kwanciyar kabari, sai tambaya, sai zuwa ranar tashin alƙiyama, sai hisabi. Wanda ya kyau a duniya ya ga da kyau a lahira. Allah ka ƙara mana imani, ka sami da kyau a duniya, ka karɓa, ka samu ga da kyau a lahira, ka shiga da mu aljanna firdaus da rahamarka. Mu da iyayen mu da malaman mu da matan mu da haulan mu da sauran jama'ar musulmi gabaki ɗaya. Saboda haka musulmi na gari na ba da zakka. Kada wani mutum Iblis ko miyagun abokai su hana shi zakka. Billahi lazi ba mai taya ka amsa tambaya kabari.
Yawa, komai yawan 'ya'yanka, ko mu ma da gashi mun yi zaman duniya nan duka, sai wani ya riga mu rasuwa, wata ran mu riga wani mu ma, ko ba haka ba? To dan Allah jama'a, mun taɓa zuwa an yi wa babban mai kuɗi ko babban malami ko babban basarake, aka yi haka kabari, aka samu wani babban ɗaya zuwa ce a ƙara faɗi su kwanta tare. Ni dai ban taɓa gani ba, kuma ban ji labarin yan rediyo sun faɗa ba. Aka ce za a yi kuka, za a yi kuka, amma an gama kowa zai yi gida. To kaga ba za ta yashe amsa tambaya ba kenan. Kuma wallahi da masu dukiya da masu ilimi da masu mulki da ƙannansu za a mai da hankali a nutsu, wallahi da mutum bai fifita fa'idar karan kansa ya ƙi ba da zakka don ya mutu ya bar gado ba. Wallahi waɗansu ana cewa ai ya daina motsi, ya daina motsi, eh to ki ɓoye kaza, kai ma ɓoye kaza, za a shiga ina littafinsa na risidai, ina guraren bashi. In aka samu marasa addini ba za su kasa haka ba. Haka ne ko baka ba? To dan Allah suna ta mutuwar mutumin nan? Dan in irin kiɗimamman nan ne wayanda yake an bar su suna ta rawa da kiɗa, suna kiran sunan musulunci ba su san kasa ba. To dan mijin ya riga ya mutu, sai a ce to ki tafi gurin bokawa ne ya baki laya, kar ki riƙa ganin su a bacci. Suna yi, marasa addini na yi. To ina soyayyan nan? Wai kar ta gashi ma ko a bacci. Saboda haka me ya rage? Kayansu za su ci. Eh, a raba ta da shi tana ganin su a bacci. Amma kuma dan ɗaukan alhaki sai a kira wanda ya wannan wai malam. To wallahi ta abin nan ko yan hululu wani ya ce wai ku bar da boka da malam ba daidai ba ne. Ya za a yi mutum yana tsafi a ce mar malami? Kuma mutum wai ce wai ya raba mata mijinta, wai ko a mafarki kasa haɗu. To kai mai ɓoye-ɓoye dan 'ya'ya da mata, ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi bayar da gudunmuwan masallaci, an je ma ana jana'izar wayansu banda kai, yau ga taka ta kama. Kuma ba dama ka ta ka rarrafa ka binne kanka. Saboda haka ma hattara, kowa ya koma hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya je yayi wa kansa hisabi tun kafin ranar hisabin ta zo. Hisabi kamar yaya? Misali in yi tsaye da nan ce duk sallolin na asuba da ni aka yi, azhar da ni aka yi, lasar da ni aka yi, magariba da ni aka yi, an gode maka tun sabon saci kayan kowa ba. Allah ya gode maka ba wani da na ya fita. Wa ka hisabi na ko? Allah na gode maka a cikin samun da ka bani ba abi na bashin zakka. Allah na gode maka mutane da yawa sun yi buɗe baki da alheri da ka bani gwargwadon nawa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mutum ya ce na tsaya na tunani, ya kai tunani da na tuna Allah ya taimaki ba ki kowa yau. Na gode wa Allah ban zauna an haɗa sharri za a ɗora wani sharri ba a yi da ni ba. Allah na gode maka da ni aka yi mitin ɗin gin masallaci da makaranta. Allah da ni aka yi aikin za a gyara hanya da gada. To na wa magana mutum kan namu na takawa. To kai gwamna kuma sai kai tunani ka ce Allah na gode maka kuɗin da aka bani gaba ki ɗaya din na bayar, na gadoji na bayar, na makarantu na bayar. Yawa wanda Buhari ya ce a rabawa talakawa ni ba abi na bashin kwabo din na bayar. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Allah ya taimake mu. To wa bil akhirati, mu'minan nan da Allah ya musu albishir da shiga aljanna, Allah ya sa da mu cikin su. Wa hum su bil akhirati, a game da cewa bayan wannan rayuwa ta duniya an mutu to akwai tashi na rayuwa ta biyu. To wa hum su bil akhirati, game da rayuwa ta biyu, Ta lahira hum so yuqinun, sun imani na saka cewa babu ba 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 kokwanto. Ci gaba.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
To kaga wannan mutane managarta da muka yi ta addu'a Allah sa da mu cikin managartan bayi wanda ba mu manta da lahira ba, mun yi imani na sakankan cewa to in kaga fa nagari can haka fa da miyagu, to miyagun masu ma da dokarsu a cikin Alkur'ani Allah ya faɗa. Allah ya ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, lalle wayannan da ba sa imani da tashin kiyama ranar lahira, irin yaran Karl Marx masu cewa ai wayan an mutu shikenan. Aka ce me? Aka ce ai daga Rasha yayi karatu, ai so ba su yarda da Allah ba, su ba su yarda za a yi shari'a ba. Kaga mutane ba mahaukata mane, ka zaɓi wannan ya zama gwamna, shi fa ya ɗauka da abin da ya maka ba za a yi hisabi ba. In ya dinga ɓarna to ko buri sai dai je gurinsa ya koya. Allah ya kiyaye. Saboda haka innal ladzina, lalle wayannan da la yu'minuna bil akhirati, ba sa imani da lahira, yan communist ne, yan Karl Marx ne, yan duniya ne, ba karatu sai surutun banza. La yu'minuna bil akhirati. To so Allah ya ce ga yadda za a iya gane su kenan. Zayyana lahum a'malahum, Allah ya ce mun ƙawata musu irin ayyukansu, da aikin da yayi na rudu sai ya yi daidai. Mugun aiki zai ba a ga kai ya daidai, zai ce ai a ƙasa kaza haka mutane su mutu yawa. To ka gani da haihuwa ta yawa, kakkashe su sai mutane kaɗan su ta. To kaga lokacin da yake a kakkashe baya haɗa kisan kansa, baya haɗa kisan da matarsa, baya haɗa kisan da surukarsa, baya haɗa kisan da ƴarsa, rauni je kadawa. To kanka zai koma. Allah ya kiyaye mu. So sai a ƙawata musu a amalahu ayyukansu, miyagun ayyuka, sai su daga gani kaman yana da kyau. Shi ne alƙabiha, miyagun ayyukan su kyau, wato men yawa sai gabin shahawa, shasan zuciya, a ce ai mun an je an yi rawa a wani guri, ta karuwa ta daga ƙasar America, in ta tsalle ta ware kafa sai ta dire da wani takalmi mai tsini kamar gauraka. Ya ce to, ya ce ya zai hawa masa ita sha'awa, yana bin sha'awa hatta ra'au hasanan bi ara, hatta ra'ahu hasanan bi arahimul batila, har su ga cewa mugun aiki shine mai kyau. Ta yaya suka samu? Bi ara'ihim albatila, bisa ga yadda ra'ayinsu yake mummuna. Wanda ya ce karuwanci na da kyau, ya so aure, ya ce talakawa mai kuke da shi kuke aure, duk kun cika duniya da haihuwa. Ko ba sa faɗa? Zala mutum ya zo kowace irin shiga ya yi, in ya soki aure, to a kira shi malam, a kira shi liman, a kira shi sarkin musulunci, a kira shi shugaba na musulmi. To saboda haka su da bakkan su kadai ya isa gane ko suwaye. Wanda mutum bai imani da lahira ba, to mugun aiki ne. Zayyana lahum a'malahum, sai mu ƙawata musu ayyukan su yago, sai su riƙa ganin mugun aiki kaman aiki mai kyau. Da ya ce ai ya saya wata shegiyacin, ya saya mata mota ta miliyan 50. Ta me da ka zage ta nan me shegiyar nan fa tana da shege inda namiji ce, to sai a nemo mata shege tun da kai ka ajiye ta. To wannan da ya riƙa wucewa kada abin ya takura wasu da yawa. Allah ya taimake mu. Wahum alhali su, wahum alhali su a irin wannan kaca-kacar da suke yi, haka za su yi ta zaman duniya ya amahun, wato suna ɗimuwa.
Yadda ka san mutum ya ɓace a dajin Garaganda, gaba da baya mil 1000 rabansu da gida. Ya yi ɗimuwa ko bai yi ba? To haka Allah ya siffanta masu irin wannan wanda ba sa imani da lahira. Kai jama'a, duk wanda bai imani da lahira ban, kana da hankali ka ɗau yarka ka bashi? Ka yadda ya zama abokin cinikinka? Ka yadda ka jefa makuri'a ya jagorance ka? To dan Allah jama'a, hatara. La yuldagul mu'minu fi juhurin marrataini. Mai imani ba za a sare shi a rami ɗaya sau biyu ba. An sha mamaki. Ci gaba.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci muna sauraron tafsirin Alƙur'ani girma da bakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Altani Yahaya Jingir hafizahullah. Muna fata Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa kariya da tsaro. Wannan tafsiri, kamar yadda ake ji kuma ake gani wurin yaɗawa da sauransu cikin tasha ta Irshad da sauran manyan tashoshi, kuma kamar yadda aka sani ya samu halartar manyan mutane kamar shi sa'i na ƙasa, muti na 'yan agaji, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu yana cikin wannan masallaci. Sannan akwai babban sakataren malam, Barista Aliyu Alhassan Sange, wanda shi ma ya samu halartar wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Sannan akwai Justice Farar Ƙasa, wanda shi ma yana nan cikin wannan masallaci. Sannan akwai babban limamin wato 'yan sanda, Esma Salihu Alƙur'an, shi ma yana cikin wannan masallaci wurin sauraron wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Akwai kuma mataimakin shugaban wato majalisar agaji na farin kaya, Alhaji wato Bello Muhammad Itama. Sannan akwai hamshakan 'yan kasuwanmu irin su Alhaji Abdullahi Kaladu, wanda aka fi sani da Alhaji Abdullahi Baban Bola. Sannan da irin Alhaji Abdullahi Dan Fulani, maki na ƙasa Basic. Sannan akwai babban sakatare wato na gudanarwa, duka da manyan baki. Muna muku barka da zuwa a wannan tafsiri mai albarka. Muna fata wannan darasi da malam yake mana, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya dora masa a mizani. Dukkan manyan baki mun yi la'akari da zuwansu wannan wuri domin saurarawa. Muna fata inda kuka zo lafiya, in an tashi komawa Allah ne ya ku gidan da shi lafiya. Kuma kamar yadda aka sani, yau tana cikin rana da aka ajiye don neman gudunmuwa fi sabilillahi. Wanda suka saba taimakawa don karbowa su karɓo fi sabilillahi, masu bayarwa kuma su bayar su ma fi sabilillahi. Allah ya taimaki mana.
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah kiyaye mu. Allah ya nuna duk wanda yake abu ya manta za a yi tashi kiyama ya taɓarna a duniya. Sai ce ula'ika waɗancan allazina lahum su'ul azab, su ne suna da mummunar azaba, ashaddu anwa'ihi, wato mafi tsananin nau'i na azaba, wal qatlu, aka an gama da su a fagen jihadi za a kashe su, ransu ya tafi hadara, wal asr, kuma a kama su fursunonin yaƙi duniya a duniya. An ce ƙarshen duniya bayan Yahudawa su cuci musulmi, Allah zai mai da raddi a kansu, a fafare su, su ta zuwa inda duk aka same su, wato sai an sabautar da su, sannan za su dinga neman gurin ɓuya. Annabi ya ce idan suka ɓuya a bayan dutse ko kogon dutse, sai dutse ya ce, ya Abdullahi, ya kai bawan Allah musulmi, zo ga Yahudu nan ka karshi. Yawa hakan nan bayan itaciya, a duk bishiyar da Yahudu zai gudu ɓuya don zunubi ya riga ya taru a kansu, ba wanda zai shiru illal garqat, sai wata muguwar bishiya da ake kiranta garqat mai kaya, ita ce kawai in ya shiga ciki sai ta yi shiru. Munafiki ya da munafuka sai su yi shiru yi kwanta gurin Allah ya kiyaye mu. Kun ga zaluncin nan da suke yi, karkai tsammani zai kare musu da kyau. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka rinjayar da musulunci da musulmi akan kafirci da kafirai. Allah ka ƙara wa al'umman nan ta musulunci fahimtar addini. Zaluntar mu da ake, Allah ka ɗaukar mana fansa. Wannan abin yana yankewa. Waye mai gyara? Ulaika allazina hum su'ul azab, wayancan suna suke da mummunar azaba, ashaddu anwa'ihi, wato mafi tsananin nau'o'in azaba shine kisan da zai same su, kamu na fursunonin yaƙi daga duniya, sai Allah ya galabaitar da su. Wa hum alhali su wannan fa ba wai an yi musu ta ƙare ba ne, fil akhirati a lahira humul akhsarun, su ne mafiya tabka asara. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Allah ya saukar da dokokinsa da bayanan ƙa'idojin shari'a ga talikai duka ta nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana saukar masa da nauyayen bayani na shiryar da bayi, kuma duk annabi ya karɓa. Ba wani gurin da ya ce wannan gurin ya yi nauyi ba zai iya ba. Wa innaka, kuma tabbas kai wanda ake magana da shi shine wato al-khitab lin nabi sallallahu alaihi wasallama, maganar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take. La tulaqal qur'an, wallahi ana saukar maka da alqur'ani kana karɓarsa min ladun hakimin, daga wajen gwani Allah alim, masani, wanda yake ya san kowa, ya san komai, kuma duk abin da ya ɗora shi to nan ne daidai. Wato fi zalika, cikin wannan bayani, wato tastamiluhu kama nazala, kai aiki da shi kaman yadda shi ya sauka. Wa fihi wujubu ta'limuddin, a cikin wannan darasi ya nuna wajabcin koyan addini. In dai mutum musulmin ne na Allah da annabi, a yi musulunci ba sallah, a yi sallah ba ilimi, a yi tauhid ba ilimi, a kwadda ba ilimi, a yi aure ba ilimi, ya ce an tafi akan musulunci daidai, a yi shugabanci ba ilimi a ce ya yi daidai. To koyan ilimin addini dole a gurin musulmi. Allah ka datar da mu. Saboda haka Allah ɗaukan sarki ne.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا، إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس، أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
To, Ubangiji maɗaukakin sarki bayan ya yi bayani wajen dole ne ilimin addini, ba mutum zai tsaya ya yi tunani ya ce yadda yake zato kenan bari ya yi ba. Cikamakin annaba, shugaban manzanni, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma karɓa yake yi na alƙur'anin daga gurin Allah wanda yake bani masani. To ba kaga ba magana tafi da malam ka kenan. Yawa wanda yi karatu to akwai inda ka cirato. Iqamar ka akwai wanda ya koya maka, fatihar ka akwai wanda ya koya maka. Yawa ahadarin da ka je kai ba zuwa kasuwa kai kana cewa ina mai fasara Hausa, wa za ka je ka karanta shi da kanka ka gane. Dole sai akwai inda ka cirato, sai ka samu wanda zai koya maka. Da ana ɗauka haka kawai a yi tunani ba mai kaifin basirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kaga alqur'ani daga wajen Ubangiji ya karɓa, Kuma ya ɗora shi akan daidai. Sun zakara ta'ala hamsa ƙisasin, sai kuma Allah ya ambata yan ƙisoshi guda biyar li bayanin mawdu'in sura, don yayi bayanin abin da sura take karantarwa. Faƙala, sai Allah ɗaukakin sarki ya ce, wato iz qala Musa li ahlihi, manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ambaci lokacin da Annabi Musa ya ce da ahalinsa, wato zaujatihi inda masirihi min Madiyan ila Misr. Wato sanda ya magana da matarsa lokacin Annabi Musa ya juyo da iyalinsa inda ya aure a can Madiyana, to ya baro Madiyana ɗin nan yana ya juyo zuwa Masar. Sai dare ya musu, suna cikin tafiya akan hanyar da suke tafiya din, to ga duhu, ina za su bi? To sai suka yi batan kai, yaya ina hanya? Shikenan yana waiga waiga, sai ce inni anastu nara, tabban ni Annabi Musa na sun kayo wata wuta, wato absartu min ba'id, na tsinkayo ta amma ta nesa. Mecece wannan nara? Sadaka Allah ya sa namiji ne mai jagoranci akan mata, to su iyali sai ce to su tsaya a nan, shi zai je ya nemo. Yawa zai tinka ga dare ga duhu, amma ya zai tafi ga wannan gun wutar din. Akwai tinkara abin gadan gadan ko to amma za ta iya wannan? Yawa ta ce sa'atikum minha bi khabarin, zan je, idan na je wajen wutan in Allah da ke nan zan zo muku da wani labari an haɗe tsari, zan samu wanda zai ce mana ga inda hanya take, ku bi hannu kaza ko hannu kaza. Wa kana qadalla Musa ya bace wa hanyar bi gane ta ba. Fal insanu, saboda kaga kenan annabin Allah, manzon Allah. Ci gaba. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam yana cikin ulul azmi minar rusul. To amma gashi dare ya kama, hanya ya rasa tina zai bi, gado. Fal insanu, da haka shi dan adam, bi nafsihi, shi karin kansa, yadhillu, wato yana iya bacewa, wato ani tsariki, ya kasa gane hanya, amma mahu gashi ko a gaba take. Kagan kaga mutum ya ga hanya bi, to Allah ne ya nuna mar. Yace zan je ina jin samo labari na inda hanya take, au atikum bi shihabin, ko in zo muku da wata yula qabasin da zan dora na mata lagwani ta fitila in hasko in ga hanya, in dawo muku da labari, don tana yi wa inda wutan nan take akwai mutane. Ci gaba. La'allakum tasalun, wato ko kwa samu ku ji ɗimi. Kaga kenan ana sanyi, ya je ya samo makamashi da wannan wutar, in an zo a tara ko da kirare ne a nan su hasa su haske su ɗimi. Ci gaba.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Ubangiji madaukakin sarki wato ya ce falan ma ja'aha, lokacin da ya zo wannan wato gurin wuta ɗin, yawa nudiya, sai aka kira shi, an burika manfin nari, cewa Allah ya yi albarka ga wannan da yake wajen wannan wuta, wato Annabi Musa kiran alaihi salam, Allah ya maka albarka. Sai ya ji wannan kiran, an kira shi an yi haka. Ta yanki take ina yanki wannan take fitowa ne.
Ci gaba? Allah ya yi maka albarka. Wanda ke wajen wannan wuta hada wanda yake kewayenta daga mala'iku ko kuma mutanen da ke kewayen wannan wuta. Sadaka wannan kira da wannan bayani shirya ce daga Allah, sai Allah da ya ce subhanallah, kuma tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. To ba cutarwa a wannan da ake ɗauka? To jama'a, saboda abin yana ta rikici za mu tsaya a nan. Yawwa, Allah ya ɗora mu akan daidai, ya kiyaye mana kuskure babba da ƙarami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin. Minti nawa ne ya gaza? Ba zai zama damuwa ga masu ɗauka.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.